Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Nostalgia ta game da rundunar Ikenga a ƙoƙarinta na ta gudu da Ahmad daga filin wannan yaƙi. Ikenga yana da ƙwarewa ta musamman akan sarrafa tunani. Ba abin mamaki ba ne ya karanta tunaninta ya kuma gano inda Ahmad yake. Tana cikin tunani, Ikenga ya tako wajen da take ya tsaya. Na san daga filin yaƙi kika gudu. Ina so na ji ina za ki je. Nostalgia ta san ba ta da ikon ƙin yin magana, har gwanda ta yi magana. Wataƙila hakan ya sa su ƙi karanta tunaninta. Ban san inda zan je ba, in ji Nostalgia. Fuskar Ikenga ba ta canza ba. Idan kika yi ƙarya zan sani. Abin da na faɗa gaskiya ne, ban yi ƙarya ba. Ikenga ya ɗan yi shiru kafin ya ja ɗan ƙaramin numfashi, kamar yana so ya gaya mata ya riga ya san ba ƙarya take yi ba. To amma ya canza shawara ganin hakan ba shi da amfani. Me ya faru a filin yaƙin ya sa kika gudu? Zuciyar Nostalgia ta buga. Idan ba ta yi da gaske ba, a wajen amsa tambayar za ta iya fallasa kanta. Ta danne zuciyarta. Babu alamun nasara. Ta ƙara girgiza kai cikin kalar tausayi. Har yanzu babu wanda ya nasara. Amma Fatima da Nusi ba su shiga cikin yaƙin ba, ba su san ana yaƙin ba ma. Ina tunanin idan na taho da su za su iya canza akalar yaƙin. Maimakon ta tsaya iyakacin tambayar da ya yi mata, sai ta ɗora da bayanin su Fatima. Sannan kuma ta tabbatar ta ba shi amsar tambayarsa, amma kuma a baibai. Wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyin da za ka iya ɗauke hankalin wanda yake yi maka tambaya, sannan kuma ka canza zancen da ake yi. Tana da yaƙinin sunan Fatima da Nusi da ta ambata zai janye hankalin Ikenga zuwa wani gurin. Sannan kuma bata yi ƙarya a cikin zancenta ba balle ya gane akwai wani abu. Dole saurayin zai so ya ji dalilin da ya sa Fatima da Nusi ba su san ana yaƙi da Ahmad ba. To anan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. A danna mana subscribe na wannan tasha tamu ta YouTube idan baya ba. Fatima, Nusi, yi bayanin me yake faruwa, in ji Ikenga. Nostalgia ta haɗe gira, amma a cikin ranta murna take yi domin Ikenga ya shiga inda ta saka shi ya kuma taka tarkon da ta ɗana masa. Saboda me zan gaya ma? Saboda ba ki da zaɓi. Suka yi kallon kallo. Nostalgia ta san ba zai ƙara maimaita tambayar ba. Saboda haka ta cije baki ta fara bayani. Ta gaya masa yadda Falmata ta yi amfani da fasaha ta jefa Nusi cikin Shadeniza, da kuma yadda Fatima ta yi amfani da return scroll ɗin da ta samo a cikin non-touch taker ta bi Nusi. A lokacin sai kawai Ikenga ya rintse ido. Wannan ne canji na farko da ta gani a kan fuskarsa tun bayan sanda suka fara magana. Bayan ɗan lokaci sai kawai ya fashe da dariya. Ya juya ya kalli Kana. Return scroll ɗin Wantu da muka masanya a non-touch taker. Kana ya ɗan yi jim kafin shi ma ya fashe da dariya. Ga dukkan alamu ba su taɓa tsammanin Fatima za ta yi amfani da ajiyar da suka yi ba. Abu ne dai sananne za ka iya shiga non-touch taker a wasu lokuta na shekara domin ka samo fasaha. Sannan kuma za ka iya shiga a kowane lokaci domin ka canza fasaha ko hatimi. Misali, kana da hatimin ruwa, za ka iya zuwa ka saka shi a ciki. Ita kuma non-touch taker ta canza maka da wani hatimin mai kwatankwacin daraja abin da ka sa. Duk yadda aka yi a baya, Ikenga ya shiga non-touch taker, ya kuma yi ƙoƙarin canza return scroll ɗin wannan mace mai suna Wantu. Nostalgia ba ta san wace ce Wantu ba, kuma ba ta san yadda aka yi ya mallaki hatimin ba, da kuma dalilin da ya sa ya je ya canza shi. Saboda haka Fatima da Nusi tuni suna cikin garin a lokacin da kuka taho da rundunar Alu domin ku yaƙi Bihanzin. Nostalgia ta gyaɗa kai. Ga dukkan alamu duk abin da yake faruwa Ikenga ya sani.
Ikenga ya ɗan jira ko za ta yi ƙarin bayani. Da ya gabata da niyya sai ya ɗora da cewa, yaƙi da Bihanzin babu nasara. Saboda haka kuka yanke shawara ku nemi taimako. Ya aka kika ƙare a nan? A ranta ta san ta samu nasara a iyakacin wannan tattaunawa. Ko babu komai, Ikenga ya ɗauki layin da ta gara masa. Yana ganin ya fuskanci komai kuma baya buƙatar ƙarin bayani. Tunda na fito daga filin yaƙin na shiga daji, ban san iyakacin nisan wajen ba domin ba na hango ƙarshen dajin. Ina tafiya na shiga wani shinge mai dare da rana a haɗe. Daga nan na hangi wani gari a can nesa. Ban shiga ba, na ci gaba da tafiya. Bayan na baro wajen garin shine na ga wasu ramuka. Matar da kuka gan mu tare ta tura ni ciki. Tun daga filin yaƙin take binki kenan? In ji Ikenga bayan ya gama sauraron ta. Nostalgia ta gyaɗa kai. Saurayin ya yi shiru yana tunani. Bayan ɗan lokaci ya ƙara kallonta. Yanzu ke me kike yi? Me kike? Yanzu ke me kike so na yi da ke? A cikin maganganunki babu ƙarya. To amma kin daɗe kina aikata laifi a ban ƙasa. Yi bayanin hukuncin da kike ganin ya dace da ke. Nostalgia ta cika da mamakin girman kan Ikenga. A cikin muryarsa akwai isa da taƙama, kai ka ce shi ne yake kula da rayuwarta. To amma a halin da take ciki ba za ta iya yin nasara a kansa ba, kuma yin jayayya da shi ba shi da amfani. Dole ta bi a hankali ta kuma samu ta fice daga halin da ta tsinci kanta. Wataƙila daga baya idan sun haɗu ta ba shi amsar da ta dace da shi. Ina so a yi min afuwa a bani hanya na wuce. Kai ma ribar ka ce idan muka yi nasara a kan Bihanzin ko kuma muka raunata shi. Ikenga ya ƙura mata ido. Bayan ɗan lokaci ya yi ajiyar zuciya tare da kaɗa hannu. Kin nemi afuwa a wajen wanda zai iya kuma an yi miki afuwa. Amma ki yi sani idan muka haɗu a filin yaƙi kina aikata laifi, wannan afuwa da na yi miki ba za ta taimake ki ba. A lokacin jininki zai zama halattacce. Nostalgia ta yi kasake tana kallonsa. Ko kaɗan ba ta yi tunanin kalmomin nan za su fito daga bakinsa ba. A ajiye zancen girman kai a gefe. Shin da gaske ya amince ta tafi? Ko kina tunanin zan yi alƙawari kuma na karya saboda bil'adama? Ya tambaye ta, murya ƙasa-ƙasa, ganin ta ƙi rufe baki da mamaki. Bata ba shi amsa ba, domin ta san kalamai ne kawai na ƙololuwar girman kai. To amma hakan bai hana ta tashi da sauri ba ta kuma nufi hanya. Jikinta yana karkarwa, tana ta gode wa Allah. Har ta yi taku kusan 10, sai ta yi ciki da wani abu mai kamar mutum. Jin ta yi karo, ta yi sauri ta juyo. Suka haɗa ido da tsohon can da bata taɓa gani ba sai yau. Tuni sandar da ke hannunsa ta faɗi ƙasa a sakamakon karin da suka yi. Me kake yi haka? Shugaba Ikenga ya bani dama na wuce. Tana magana tana kallon Ikenga da gefen ido. Tsohon ya ɗan yi murmushi, amma saboda yawan yamushewar fuskarsa, murmushin da ya bai fito fili ba sosai. Tunda kin ce shugaba, zan ƙyale ki. To amma kada ki manta ke kaɗai shugaba Ikenga ya ba wa dama ki tafi. Mutumin da ke cikin jakar tsafinki babu shi a ciki. Nostalgia ta ji zuciyarta ta buga, to amma bata bari abin ya nuna a kan fuskarta ba. Ta san bugun cikinta kawai yake yi. Babu wani mahaluki a tarihi da yake iya ganin abin da yake cikin jakar tsafin wani. Sai dai idan mai jakan ne ya ba da dama. Saboda haka tsohon ba zai taɓa sanin kasancewar Ahmad a cikin jakarta ba. Sannan kuma babu wanda ya shiga cikin ƙwaƙwalwarta ya taɓa tunaninta. Har zuwa wannan lokaci, balle ma a ce sun san halin da take ciki. Ta juya ta kalli Ikenga tana yamutse fuska, kamar tana gaya masa ya dakatar da tsohon.
Ikenga bai ce komai ba, kuma fuskarsa ba ta canza ba, balle ta gane me yake tunani. Shin Ikenga ya san da Ahmad a cikin jakarta, ko kuma shi ma yanzu yake ji a bakin wannan tsoho? Ko kaɗan babu wata alama a fuskarsa, balle ta gane me yake ciki. To amma hakan ba zai saka ta fallasa kanta ba. Mutumin da ke cikin jakata kuma. Ta haɗe gira alamun ko kaɗan ba ta gane me yake nufi ba. Tsohon ya yi dariya. Kamar yadda na gaya miki, sunana Mabizar Bayajidda. A zahiri ni ɗin ba tsoho ba ne, saurayi ne kamar ki. Sannan kuma na yaba da kyawun surorinki. Idan kin amince za ki rinƙa goya ni a bayanki har tsawon shekaru malala gashin tinkiya, to ni kuma na yi alƙawari zan rufa miki asiri. Nostalgia ta buɗe baki, amma ta rasa me za ta ce. Ba ta taɓa tsammanin jin abin da ta ji ba. Shin wannan tsoho yana ma da hankali kuwa? A lokacin sai wannan budurwa mai suna Amina ta zagayo ta bayan tsohon ta taske masa ƙeya. Maimaita abin da ka faɗa. Tsohon ya juya da sauri yana yaƙi. Sarauniya Amina, ba haka nake nufi ba. Tsakanina da ke mutu ka raba. Kuma tabbas ba zan taɓa canza wadda take goya ni ba. Ko da kuwa na samu budurwa mai kyawu irin wannan. Ya juya zai ƙara kallon Nostalgia, to amma Amina ta ƙara taske masa ƙeya. Waye a cikin jakar? Amina ta daka masa tsawa. A lokacin sai Nostalgia ta fuskanci dukkan wajen kowa fa amsar tambaya yake jira. Hatta Ikenga idanunsa a kan tsohon suke. Akwai yiwuwar tsohon ne kaɗai ya san abin da yake faruwa. Wataƙila yana da fasahar da take ba shi damar ganin abin da yake cikin jakar tsafin sauran bil'adama. Amma idan haka ne, to tabbas akwai babbar matsala. Tunda Nostalgia take ba ta taɓa jin fasaha irin wannan ba. Manyan matsafa na duniya dole za su fito su nuna rashin amincewarsu. Domin kuwa jakar tsafi wani sirri ne na ma'aboci izza. Idan aka ce wani mahaluki zai iya ganin abin da ka ajiye ba tare da yarjewarka ba, to tabbas akwai babban hatsari a ciki. Duk wannan bai damu Nostalgia ba. Fatan da take yi, Allah ya sa hasashenta ba daidai ba ne. Allah ya sa tsohon bai ga komai ba, kawai surutu ne yake yi. A lokacin sai ta ji kamar ta shaƙe tsohon ta kashe shi kafin ya ƙara buɗe baki ya yi magana. Amma ta san hakan ma ba abu ne mai yiwuwa ba. Zai zama kamar ta tona wa kanta asiri ne. A tsohon ya ajiyar zuciya kamar ya tuno, ya nuna jakar ya ce, Ahmad Wilberforce ne a ciki. Nostalgia ta ji wani abu ya daki zuciyarta. A lokacin Amina da Kana da Bi'ururu suka yi tsalle suka dira a kanta. Ta cije haƙora ta tura izzarta cikin kansu. Duk su ukun suka yi baya cikin tsoro, suna riƙe kai saboda zafi. Ɗan taƙin da suka ja baya shi ne ya ba ta dama ta samu hanya ta fita da gudu. Sai dai tana fara tafiya ta ga Ikenga a can gabanta. Yana tsaye a ɗan nesa daga inda take, ya jingina da jikin bango yana jira ta ƙaraso. Idanunsa a lumshe suke, hannayensa a naɗe a gaban ƙirjinsa. Jikinsa a kishingiɗe kamar wani sarki. Ta waiwaya inda ta baro shi, amma ina babu kowa a wajen. Dole ta ja tunga ta tsaya. A lokacin sauran kwamandin suka ƙaraso suka kewaye ta. Har yanzu dai Ikenga bai ce komai ba. To amma tabbas yanayin fuskarsa ya canza. A yanzu akwai alamun shiri a tattare da shi. Saɓanin ɗazu da yake nuna bai damu da ita ba. Ganin sun rufe mata dukkan wata hanyar tsira, Nostalgia ta daina rage komai. Dukkan wani tsoro na abin da zai faru da abin da zai iya zuwa ya zo.
Ya fice a ranta. Tabbas ko da za ta mutu ba za ta bari Ahmad ya faɗa hannun Ikenga ba. Ta juya izzarta da ƙarfin tsiya, sannan a lokaci ɗaya ta sake ta baki ɗaya. Wani tsananin zafi ya shiga jikinta, ta ji kamar an tsuma ta a cikin ruwan zafi an juya. Ihu ya kubce mata ba tare da ta sani ba. Sannan a hankali hankalinta ya fara disashewa, ganinta ya fara raguwa. Ikenga ya kula da abin da yake shirin faruwa, saboda haka ya ɗaga yatsa ya nuna ta. Su ma ragowar kwamandin tsalle suka yi da niyyar tare ta. Sai dai kafin su ƙarasa, ƙarar da ke fita daga bakin Nostalgia ta shiga cikin kunnuwansu. Izzarta ta gauraya da tasu, ƙwaƙwalensu suka yi tsawa, dole suka ja da baya suna rufe kunnuwansu. Gaba ɗayan kwamandin sai da suka je ƙasa kan gwiwoyinsu. Ikenga ne kaɗai ya rage a tsaye yana kallonta. Idan ka lura sosai za ka ga murmushi ne a kan fuskarsa, kamar abin yana ba shi sha'awa. Nostalgia ba ta san inda kanta yake ba. Wannan fasaha ce wadda ba ta san yadda za ta yi amfani da ita ba, ba ta san iyakarta ba, kuma ba ta san iyakacin illarta ba. Abu guda da ta sani shi ne bayan abin da ya faru tsakaninta da Zulai da kuma rauni da ta yi wa Alu, ta gano cewa a duk sanda ta saki izzarta tana iya yi wa ƙwaƙwalwar mutum rauni. Iyakacin yawan izzar da ta yi amfani da ita, iyakacin yawan raunin da za ta yi. Da wannan ta yi amfani a faɗansa da Zulaik. Amma ta gano cewa yin amfani da zallar izza wajen tarwatsa tunanin mutum ita ma yana yi mata illa. Yadda abin yake, duk wani ma'aboci fasahar sarrafa tunani yana iya amfani da izzarsa ya karanta tunanin mutum, ko kuma idan ya ƙware sosai irin su Zulaik ya canza tunanin ya sa ka ringa ganin abin da ba shi ne yake faruwa ba a zahiri. A duk cikin wannan babu wanda yake tarwatsa tunani ya lalata jijiyoyin ƙwaƙwalwa. To amma Nostalgia tana iya yin haka. Har yanzu tana iya karanta tunanin mutum. To amma ƙari akan haka, a duk sanda ta saki izzarta ta danna ta cikin ƙwaƙwalwar mutum, tana lalata tunanin baki ɗaya ta kuma tarwatsa jijiyoyin ƙwaƙwalwa da ke wajen. Abu ne wanda har yanzu bata gama fahimta ba. Saboda haka ne ba ta son yin amfani da shi sai dole, musamman duba ga cewa ita ma yana cutar da ita. Kamar kullum a yanzu ma bata san inda kanta yake ba. Tsawon lokaci tana haka kafin ta buɗe ido ta ganta a zaune a kan dutse. Ikenga yana zaune a ɗaya ɓangaren yana kallonta. Daga can gefe su Amina ne a kwance a ƙasa suna shure-shure suna niyyar farkawa. Saboda haka Bihanzin ya ci galaba a kan Ahmad. Amma saboda wani dalili da na kasa fahimta, kin samu dama kin ɗauko Ahmad daga filin yaƙin kin gudu da shi. Ba ni labarin ruhin Tariful Factor da ke cikin Ahmad. Shin Bihanzin ya shanye shi? Nostalgia ta daure ta daddagira ta tashi zaune. Wani mugun ciwon kai ya sara mata. Kafin ta amsa masa tambaya, tana so ta ji dalilin da ya sa fasaharta ba ta yi aiki a kansa ba. Kafin ta suma, tana tuno murmushin da ke kan fuskarsa. Yana tsaye yana kallonta ba tare da ya girgiza ba. Don me ya sa fasahar da take da ƙarfin da ita kanta ba ta ƙyale ta ba, ba ta yi masa komai ba? Ki amsa. Muryar Ikenga ta daki ruhinta. Ba ta san me ya sa ba, amma kawai sai ta ji bakinta yana motsi, yana ba da amsa. Kafin Bihanzin ya samu dama ya zuƙe ruhinsa, na ɗauko shi na gudu. Fito da shi. Budurwar ta saka hannu a jaka ta zaro Ahmad.
Sai a lokacin ta kula cewa tuni an karɓe ikonta. Ba ta da wani sauran hanzari ko kuma dabara a gaban idanun Ikenga. Shin don me wasu za su mallaki kamalar ruhi amma ita ta kasa? Shin haka za ta bari ƙaddara ta tafi da ita? To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Mulmukos. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.